Lallai gaskiyar Malam Bahaushe da yake cewa inda ranka ka sha kallo, yayin da wani abin idan ka kalla zai baka mamaki da ta'ajibi, wani kuma ya baka haushi da takaici, a inda wani kuma zai tsunduma ka cikin duniyar walwala da nishaɗi. To wannan abu da za ku kalla dai, wani abu ne da kunnuwa ba su saba ji ba, idanuwa kuma ba su saba gani ba, a inda wani mutumi yake faɗa da bakinsa cewa wai a hannun aljana ya girma, kuma ita ce ma ta shayar da shi mama tun yana jariri. Bawan Allah mai suna Malam Ahmad Ali ɗan unguwar Ƙofar Na'isa da ke cikin jihar Kano, Najeriya, ya ba da cikakken labarin yadda wannan abin ta'ajibi ya kasance. To yanzu dai domin ku ji yadda wannan abin alajibi ya kasance, bari mu haɗa ku da Malam Ahmad Ali Ƙofar Na'isa domin ku ji yadda aka yi taso a hannun aljana, kuma bayan ya girma ya auri 'yar sarkin aljanu. Babbar magana. To ga dai Malam Ahmad Ali a lokacin da 360 Online suka tattauna da shi.
Ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar Ƙofar Na'isa, ta faɗa rijiya aka samo ta, amma ni ba a saman ba.
Tare kuka faɗa?
Ina bayanta. A matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu ba a samun ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar al-Aswad inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6.
Ana ta neman ka ba?
An neme ni an rasa, ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono abinci da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6 wani aljani ne bai sani ba. An fahimta? To bayan nan kuma da na balaga na kai shekara 10, na kai shekara 25, sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Sunana Ahmad Ali Ƙofar Na'isa. A Ƙofar Na'isa kuma ɓangaren da nake sunan ɓangaren Lokon Makera. A Lokon Makera ɗin kuma ina nan a hauren motoci. Daga Ƙofar Na'isa ka tura ni zuwa Maiduguri makarantar Malam da Maɗankin Lori a nan unguwar Gwangi na karatun Alkur'ani, tafizul Qur'ani na shekara 10. Daga tafizul Qur'ani na tafi Sokoto makarantar Sharu Jinedu a nan Hubbare unguwar Gidadawa na karatu na shekara 4. Daga Hubbare aka yi mun tsani na tafi zuwa jami'a Azahar a ƙarƙashin Shehu Abdul Fatah Duhi. Na yi karatu a ɓangaren traditional medicine, na yi akan geography, na yi karatu akan halayen ɗan adam shine ake psychology and sociology in the Holy Quran. Kuma bayan wannan na yi akan ɓangaren lafiya, ɓarin magunguna na ɗubbu, don ɗubbu daban tsubbu daban, ɗubbu magani tsubbu bokanci. To ni ɗubbu na karanta, ilimin magani, wanda kuma ba alfahari zan ba da godiyar Ubangiji ne jagoran masu magani na jihar Kano gaba ɗaya.
Masha Allah. To kamar yadda masu kallo suka ji tarihin malam a taƙaice, ko ba tambaya an san cewa malam ƙwararre ne a fannin magunguna.
Alhamdulillah.
Da fannin sanin halayyar aljanu.
Gaskiya ne.
Da farko za mu fara sanin wai menene bambancin aljani a duniya da kuma mutane.
Inda tambayar take, abinda tambayar take farko, me Allah ya haɗa ya cuɗanya ya halitta aljani? Wannan ita ce tambayar farko. To an halitta aljani da abubuwa guda biyar: darma, azurfa, wuta, ƙudura, kumfe kunu. Su suka tabbatar da aljani, aka ce kuntu jinnu. To wannan su ne abubuwan da aka halitta aljani. To kuma da aka halitta shi, Allah ya kasa su kaso huɗu. Akwai aljanu musulmi, akwai aljanu kafurai. A kafuran ma, kafuran sun kasu kaso biyu, musulmin sun kasu kaso biyu. A cikin musulmin akwai ruhanai, akwai jinin nasibina. A kafuran akwai jinin shaɗini, akwai jinin marid. To kaji yadda wannan.
To akwai wata alama da ake ganewa, misali idan jinni sun shafi mutum, mecece alama, wani alamomi ne suke bayyana haka?
Kamar ka je asibiti ne ka karɓi kati, akwai wani likita ana kiransa consultants, zai riƙa maka tambayoyi, ya kake ji, ya kake ji. To su ma ilimin aljani in ya shafi mutum suna ba da alamomi guda ɗai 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 har zuwa 12. Akwai guda shida zahiri, akwai shida baɗini. Shidan nan na zahiri shine wanda yake cewar mutum zai riƙa samun faɗuwar gaba, tsoro, fushi, gaddama, zai kasance kuma duk abin da ya kulla ya kiwa. In aure zai nema sau nawa zai kasance ba zai yiwu ba. To wannan shine alamar aljani ta zahiri. Alamar aljani ta baɗi ne kuma shine za a samu mutum yana mafarkin kadangare, mafarkin kyanwa, mafarkin ruwa, Mafarkin saduwa na jima'i, sai kuma mafarkin jirajirai, sai kuma mafarkin namun daji. To shi ma ɗaya daga cikin wannan an gani shine alamar aljani ya shafi mutum a baɗi ne sosai kuwa.
Na'am. To akwai wata wai da ake magana misali a isu ɓangaren aljanin, ana cewa akwai wata wai Ummu Subiyan.
Aljana Ummu Sibiyan.
Akwai ta ko kuwa dai mutane ne suke?
Akwai aljana Ummu Sibiyan. Ita wannan aljana Ummu Sibiyan daga cikin tsofaffin aljanu tana ciki. Na farko dai ita ce wacce ta riƙe duniya aljanu kafin zuwan Annabi Adamu alaihi salam. Dan lokacin da Allah ya yi duniya to ba mutane a ciki, aljanu ne. To mai jagorancin aljanun Ummu Sibiyan ce. Ummu Sibiyan kuma a lokacin da Allah ya kawo mulkin Annabi Suleiman ya aika a ce ta zo, ta ce ba za ta zo ba. Aka sa mala'ika Jibril alaihi salam ya ɗauko ta ikawa Annabi Suleimanu. Ya matsa ta, ice me dalilin da kika ce ba za ki zo guri na ba? Ta ce kai Allah ya halitta ka da rahama, ni kuma ya halitta ni da azaba dan kan na cutar da kai. To shine yasa ba na son na zo gurinka dan kan na cutar da kai ko al'ummarka. Sai tambaye ta ce to kina da illoli? Ta ce ina da illoli. Me illaki? Ta ce ni nake haifar da gobara ba dalili, ni ce nake haifar da haɗari, ni nake haɗa faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, ni ce wacce nake sa ciwo iki warkewa, duk jinjirin da za a haifa kafin ya zo zan sa hannuna in tare shi, in juya ta dai Ummu Sibiyan ta juya bayan jinjirin ta da ki gadon bayansa yaro ya ƙara, ta ɗauko ƙaramin aljani ta haɗa shi da shi ta ce kurayi gaba ɗaya.
Ita wannan
Shi ne ma ka ga likitocinmu na ɓangaren mu na lafiya, in ɗa bai kuka ba za a juya da ki tsakiya bayansa za ka je wannan kuka. To an samo ne daga Ummu Sibiyan.
Na'am.
To wannan
Kenan aka yi wa mutum haka bata zo kansa ba kenan.
Ita bata zo ba, to kuma wannan yi masa shine ibada cewar yaron yana da lafiya zai ci gaba da rayuwa.
To ai wasu na cewa duk mutumin duniya yana da irin nasa aljanu da suke rayuwa.
Ai ba wasu bane, Rasulillahi ne aka tambaye shi.
Na'am.
Aka ce ya Rasulillahi, dan adam dukkanin dan adam yana da aljani. Ce ni kaina, shi kansa Rasulullahi ya ce na musuluntar da aljani na saboda ibada ta tasa ba zai cutar da ni ba.
Na'am.
Sai su kuma suka sake mata tambaya suka ce to ya Rasulullahi, ina ne wajen zaman aljanu? Ya ce duk gidan da ake la ilaha illallah aljanu suna zama guri ɗaiɗai har guda tara. Aljani yana zama dokin ƙofa na ƙofa gida da za a shigo. Aljani yana zama a banɗaki. Aljani yana zama a gurin hura wuta. Aljani yana zama gurin aje shara. Aljani yana zama gurin da ake zuba ruwa ko rijiya. Sannan aljani yana zama dokin ƙofar da za a shiga ɗaki. A tsakar ɗakin aljani yana zama, ice kai tafi ma aljani sai ya kwanta a shimfiɗar da za a yi auratayya. In ka ga an rabu da aljani sai za a yi auratayya, in ji Rasulullahi yana cewa Allahumma janibna shaytani wa janibna shaytani ma razaqana. To wannan shine rabuwa da su, amma wannan kala Rasulullahi ne.
Na'am. To tambaya kusan ta na iya cewa biyun ƙarshe ko ukun ƙarshe.
Eh, sosai kuwa. To ina jin ka.
Duba da yanayin lokaci. Me yake jawo wa aljanu suke illata ɗan adam? Misali kamar za ga mutum sun make shi ɗin nan ya faɗi.
Farko dai shi Alƙur'ani shi ya haɗa mu da aljanu. A cikin suratul Rahmanu Qur'ani yana cewa ya mu'asharal jinni wal insi in ista'atumu an tanfuzu min naqadirin samawati fanfuzu la tanfuzu. Ya ku rundunar mutane da aljanu, in kun ga za ku shigo ku zo muna gayyatar ku. To kaga a haɗa muke, ba abin da ya raba mu. To kuma don Qur'ani ya tabbatar cewa kuma shi maganin gargajiya da aljanu a haɗa ke. Tunda misali Qur'ani ya yi bayanin aljanu, ya ce su aljanu da suka je gurin Rasulullahi, Abdullahi ya yi jagoranci, Abdullahi aljani fa dan a fahimci Abdullahi ya yi jagorancin sa, ya ce da shi da manzo Allah wa inna minal muslimuna.
Na'am.
Manzo Allah ya ce da su taharau rashada, kuna cikin shirya za mu shiga aljanna da ku. Ita kuma Ummu Sibiyan ta yi jagorancin kafiran aljanu, ta ce da manzon Allah wa ammal qasiduna. To manzon Allah ya ce da su da ita lakanu li jahannama hadaba. To kaga da Qur'ani da aljani da kuma ilimin maganin gargajiya duk gaba ɗaya a tafi ake, a haɗa ake, ba za a raba ba. Saboda duk gidan da ake la ilaha illallah akwai aljani, duk inda ɗan adam yake akwai aljani, duk kuma garin da ake akwai magungunan gargajiya. Ga ma Qur'ani na haɗa maganin gargajiya na Islamic medicine da maganin gargajiya na gargajiya. Sai Qur'ani ya ce wa tini wa zaituna.
Na'am.
Tini ɓaure shine sassaƙen ɓaure kamar wannan, ka gan shi nan, wannan ɓaure ne.
Na'am. Eh.
To tini kenan. Sai kuma wa zaituna shi kuma shine wannan kaje gurin masu habbata sauda za a ce baka zaitun da habbata sauda.
Na'am.
To kaga a haɗe muke dai, Qur'ani bai raba mu ba. Allah ya sa an fahimce ni.
Na'am.
To shine sai ka ɗora tambayar ka ta gaba.
To misali Akwai irin aljanu da za ka gani sukan firgita mutane a gidajensu.
Na fahimta.
Ko ka ji ana kiran sunanka ko kuma ana bubbuga ƙofa, sai ka tashi ka ga duk ba.
Ba kowa. Eh.
Wai me ke jawo wannan ne kuma me mafita?
Abin da yake ja abubuwa biyar ne. Duk wanda yake a gida yana ban ɗaki ana man magana yana ansawa, kowa ya ce, to aljanu za su zo gida. Sannan gidan da ake kaɗe-kaɗe, kamar a ce DJ, aljanu za su zo, su ma suna son kaɗe-kaɗe. Sannan gidan da mata suke tsaya tsakar gida su cire kayansu da kasu sai zaman su da irin na mata na aure, su yi shafe-shafen mai a nan, to aljanu ko huciya za su yi suka hango su za su dira a gurin.
Dawo.
An fahimta? Sannan kaga an samu uku kenan zuwa huɗu. Sannan shi aljani inda duk za a ci abinci, in dai da nama a cikin abincin, to aljani sai ya zo ya tsuguna kamar da zaman su ne. Ka san me yasa? Ina jira ka tauna kashi ya gagare ka kayar, shi kuma a gurinsa ya zama abinci. Kada rasulullahi. Kaga dole ana tare. To sannan kuma akan samu wasu suna da sake wajen addu'a. To wannan ma su ne abubuwan da suke haifarwa. To ya kace kuma me mafita? Mafita abu uku. Na farko magungunan gargajiya, na biyu tsantseni da abin da aljanun ba sa so a daina yi, na uku kuma addu'a ta alkur'ani. Ana addu'a aljani da suratul ikhlas, qul huwallahu, ana yi da addu'a nan ta wa man yattaqillaha zuwa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Sannan ana addu'a aljani da ayatul kursiyu. Ba fa ruqiya ba. Ita ruqiya tana tasowa ne daga bakara, ayoyi 10 su kare da fatiha, wannan ruqiya kenan. Nan kuma a ɓarin magani ka tambaye ni shine dalili.
Na'am.
Dan magani daban, ruqiya daban.
Ya
Ita ruqiya sakanin ce a gane da aljanin ko babu.
To.
Kamar aljani sai in maki mutum sai ake tunanin a ce mayu ne, ko kuma ka ji an ce makarai. To duk wannan kalma ta mace ta gargajiya. To da an zo an yi ruqiya za su yi magana. To amma kuma ni kaga a tafiyata ita riƙiyar ma ta zanto tana ƙasa da ni. Dalili, in kamar yadda kuka taho ɗin sai aka ce da mai larura aljani kuka zo, to kuna zuwa zai ce kar a kawo nan.
To.
Saboda ya san inda za a zo. To ai nan ce shal eh, an aka taho ai ya san nan ce shal kwata aljanan.
In aka taho hanya Ta Kano gaba ɗaya.
Ta Kano, ta Kano, ta Najeriya gaba ɗaya. Duk wani aljani da zai baro ƙasar su to nan gidan zai zo, ga masaukinsa can guda biyu.
To.
Ga ɗaya can baƙaƙen aljanu, ɗaya farare.
In sun zo
A nan za su sauka, nan ne kayan su yake. In ma wani suka maki nan zan nemo su in tambaye su me kaza, a nan suke.
To su ne wa malam sallama kenan in sun zo?